Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. So insha Allahu a bidiyon nan zan nuna muku yadda ake linking ɗin wato wallet a cikin wato Satoshi, wato wallet ɗinka ta MetaMask da kake amfani da ita na Satoshi app, yadda za ka yi linking a airdrop da ake bayarwa a cikin wato application na Satoshi. Musamman a wannan lokaci akwai wannan 1H ɗin wanda shi aka gama, zan nuna muku yadda za ku yi linking. So gashi nan zan shiga cikin wato MetaMask ɗina kamar yadda kuke gani. Gashi nan na taɓa, na sa thumbprint. So bari mu jira ta buɗe. So ga MetaMask ɗina ta buɗe, za ku ga ina da ɗan ragowar ko a ciki. So ga wallet address ɗina nan, zan zo na kwafe shi. Gashi nan na kwafa kamar haka. So na yi minimizing, na dawo cikin wato application ɗina na Satoshi. So a nan gefe inda aka rubuta me ɗin nan, wato wajen profile, sai mutum ya shiga nan gurin. So in ka shiga again, za ka ga wani arrow ɗan ƙarami a wajen hannunka na dama nan gurin. So in ka taɓa shi, zai nuna maka duka asset ɗinka. So waɗannan su ne abubuwan da muka yi mining a cikin Satoshi wanda mun yi claiming wasu. Yau wannan za a yi claiming wato H1, wanda shine aka gama shi wato jiya jiyan nan. So gashi nan zan taɓa shi. Gashi nan na taɓa shi, ya nuna min haka. Za ku ga inda ya nuna wato link withdrawal address, kawai sai ka taɓa shi kamar nan gurin kenan, sai ka taɓa shi. So za ka ga guri guda biyu, inda aka ce ka sa wallet address da kuma inda aka ce ka sa asset password. Sai ka sa wallet address ɗinka a nan, sai ka sa password a nan, kawai sai ka taɓa link withdraw address. So gashi nan na kwafo wallet address ɗina, na sa password ɗina. Za su tura min code cikin wato email ɗina, sai na je na kwafo code ɗin. Gashi nan na kwafo shi, kawai sai ka sa confirm. Bayan ka sa wannan code ɗin da suka tura ma, zaka zai rubuta maka "Withdraw link successfully". So shikenan, ka riga ka yi linking, sai kuma mu jira lokacin claiming kamar yadda suka sa na CTO. Duk da dai na yi bidiyo akan na CTO ɗin nan, amma network bai bar ni ba, shi isa ban saki bidiyon ba. So gashi nan dai wannan, kana yin wannan shikenan ka gama, kawai sai ka yiwo baya, sai kuma mu jira ranar da za su ce aje a yi claiming, sai a je a yi claiming. Ga wani guri nan da suka rubuta H1 wallet submission details ɗin nan. So nan gurin, a nan ne suke ba da update. Duk wani lokaci da za su saki update, a nan gurin suke sawa. So gashi nan, wannan shine update ɗin da suka bayar na wannan wallet ɗin da za a je a yi submission kamar yadda muka yanzu. So mutum zai iya shigowa nan ya karanta duk wasu bayanai, a nan suke sawa. So Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu ci gaba.